Ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko, kafin mu yi karatu, wance kafin mu je ko'ina, wato akwai wani bidiyo da yake yawo. Wannan bidiyon na Bello Turji ne, wanda yake magana cewa Matawalle, ko in ce Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, yana cikin masu taimakawa, ko in ce yana taimakawa, yana cikin masu taimakawa ta'addanci. Kuma shakka babu, kai sai wannan bidiyon ba za mu ce mun yarda da shi ba, ba za kuma mu ce ba mu yarda ba. Abin da ya sa ba za mu yarda da shi kai tsaye ba, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani: "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Idan fasiki ya zo muku da labari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku bincika. Mun Bello Turji fasiki ne. Ba ina kare Matawalle da sunan cewa ba da hannu wata kila wajen taimaka ya ta'adda ba, wannan ba shi ne. Abin da ya fi damuna ne, yana da kyau mutane su san cewa Bello Turji baya cikin mutanen da wani suka yi magana za su saurari magana sa ko a ɗauki magana sa a matsayin wani abu mai muhimmanci. Na farko kenan. Amma abin da nake so in ja hankalin jami'an tsaro akan wannan shine abin da muke ta maganar zamu zanga-zanga dangane da shi wannan rashin tsaro ɗin. Ya kamata Bello Turji, tun ma kafin ya kai ga yana irin waɗannan maganganun, ya kamata a ce an kamo shi. Ya kamata a ce an kamo shi, ya zo hannun hukuma, domin bai fi ƙarfin a kama shi ba. Bello Turji kaɗai ba, akwai Ado Aleru. Ya kamata shi kansa Ado Aleru, ya kamata a ce ya zo hannu an kama shi, domin har hira ake da shi a TikTok, a YouTube, gashi ana haska shi a social media, ana hira da shi yana cewa ya kashe mutum ya fi 100, wanda ya kashe, ya kashe mutum kaza. Bayan wannan akwai irin su Dogo Gide. Yanzu an waye gari Dogo Gide wai har shi ne yake zuwa ya gadin yan wasu ƙauyuka waɗanda suke yan bindiga sun hana su noma. Gwamnati tana ina? Saboda tsabar lalacewa irin ta gwamnatin Najeriya, Dogo Gide ke ba wa 'yan ƙauyukan da ke kusa da shi kariya don su noma. Kaga wannan ƙarshen ci ba yake. To tambaya a nan shine, shi Bello Turji, su Bello Turji da su wa'innan Dogo Gide, wai me yasa aka ƙi a kama su? Menene dalili? Ba su fi ƙarfin gwamnati ba, amma sai an ƙi a kama su da gangan. Bayan wannan, ba su kaɗai ba, akwai irin su Sunday Igboho, wanda yake ƙasar Yarabawa, wanda yake ikirarin cewa Hausawa su bar Oyo, in kuma ba haka ba za su ɗanɗana kudarsu a hannunsa. Shi ɗan iskan gari ne, ba gwamnati ba ne shi, ba ya da mukami ko na kansila, amma Igboho yana ba mutane umarnin su tashi daga Oyo, 'yan arewa, ko kuma su ɗanɗana kudarsu, amma ba abin da aka yi wa Igboho. Har Igboho har zuwa yanzu nan da muke magana, ba wanda ya ce wa Igboho, ba wanda ya kama Igboho ko ya masa wani abu. Amma abin mamaki, sai gashi daga Larabar da ta wuce zuwa yau ɗin nan Litinin, a waɗanda suka yi magana kan zanga-zangar nan da ake nema a shirya ta, mutum biyu waɗanda aka ji a social media ke ba, mutum biyu aka kama. Amma ga 'yan ta'adda can suna yin ta'addanci, ba wanda ya kama su. Igboho wannan ɗan ta'adda ne cikakke. Idan a cikin masu zanga-zanga, musamman Abu Salma da aka fara kamawa, idan Abu Salma ya faɗi maganar da za ta kawo yamutsi ko kuma ta yi threatening na security, ma'ana ya faɗe ta ta hargitsa gari, to Igboho da ya ce 'yan arewa su bar Oyo, a kalli maganar Abu Salma, a kalli maganar Igboho, wacce ce Igboho, wacce magana ce ta fi muni? Amma ga Igboho can yana yawo saboda yaron Tinubu ne, ba wanda ya kama shi. Shi yasa muke cewa gwamnatin Najeriya ba ta da adalci, kuma zalunci ya cika ta yi mata kanta da katutu. Dole mu faɗa mata, saboda babu yadda za a yi a dinga yin yar mora da bowa. Idan ɗan arewa ya laifin da bai taka kara ya karya ba, a kama shi a kulle shi. Ɗan kudu sai ya laifin da har da kashe mutane, amma ba za a masa komai ba. Yanzu idan Kanu ake magana, Nnamdi Kanu da ya kashe saboda mutum, gwamnatin Buhari da ta wuce, lissafin da ta ba wa alƙalan da aka kai Nnamdi Kanu kotu, sama da mutum 100 sojoji da 'yan sanda da wannan Nnamdi Kanu ya kashe da shi da yaransa. Amma yanzu maganar da ake ba gwamnatin Tinubu nan, ba za a saki Nnamdi Kanu arha, wai ya tuba ya daina, ya yafe masa, ya ƙara gaba. Amma ga su Abu Salma can an je an kama su, an kai shi prison ma, an ce shari'a su sai nan da sati 2. Mu duk wanda ya laifi ba ma Ba ma against nan, me yasa aka kama shi? Amma haka ya kamata a dinga yi. Kuma laifin da shi Abu Salma ya fito ya ce ya janye maganganun da ya gaba ɗaya, ya ce ya janye su ma gaba ki ɗaya, shi zanga-zangan ma ya fasa, ba zai fita ba. Amma duk da haka gwamnati bata ga wannan mata kama shi. Saboda me? Saboda kuɗin ɗan arewa. Wallahi idan kudu ne ba za a kama shi ba. Na rantse da Allah, yanzu a kama shi kuma ina nisa a je a kama Igboho mana, ko shi bai laifin da ya kamata a kama shi ba, amma sai ɗan arewa. Yanzu bayan Abu Salma da kuka je kuka kama, yanzu kun je kun sami yaro kurin yana sayar da riguna a kasuwar Kantin Kwari wanda ake kiransa Bashir Yunus, Bashir Yunusa. Haka kurin da yasa sun je sun kama shi, kuma wai sun ce ba su kama shi. Wallahi ƙarya ne, an kama shi domin 'yan uwansa sun tabbatar da jami'an tsaro ne suka zo suka kama shi. An kama shi, an yi gaba da shi. Amnesty sai da ta yi magana, Amnesty ta ce a sake shi nan take, sannan DSS za su fito su ce wasu ba su kama shi ba. Ya ok, in dai har hukuma, jami'an tsaron Najeriya za su dinga zuwa suna kama mutum, in sun kama mutum kuma gashi su suka je suka kama shi, kuma daga baya su ce ba su kama shi ba, to kidnapping kenan aka yi. A in dai za a kama mutum, jami'an tsaro su kama mutum, kuma zuwa ce ba shi wai ba su kama shi ba, kidnapping kenan. Me kuke jin tsoro? Duk wanda kuka kama an kira ku ce ku eh mun kama shi ne, muna bincike. Amma sai ku kama mutum kuma sai a zo ce ba kama shi ba. Ya za ku mai da mu gida da ku mai da mu masa abin da muke yi ba? Kuma wallahi kama kama mutane da kuke, wallahi ba zai haifar muku da ɗan ido ba. Abubuwa guda biyu ne kurin zan ba ku shawara akan wannan abin da kuke yi. Kurin guda biyu. Na farko, ko in ce guda uku. Na farko, 'yan ta'addan da ke kudancin Najeriya wanda suke yin abubuwan da sun fi mutanenmu na asibiti, laifukan da sun fi na mutanenmu na arewa, duk a je a kama su, sai mu tabbatar cewa ai adalci ne ake yi. Idan an kama 'yan kudu irin su Igboho da suke zuwa suna cewa 'yan arewa su bar kudu da ƙarfin siya bayan 'yan iskan gari ne su, idan an kama su Igboho an yi hukunci a kansu, to duk wanda za a kama a ɓangaren arewa an yi hukunci a kansu, ba za mu ce komai ba. Amma ba kama irin su Igboho ba. To ku kama irin su Igboho sai mu tabbatar da gaske ake. In ba kama su ba kuma san ƙarya ne, 'yan arewa ne ake zalunta saboda an raina mu, an mai da mu gidadawa, ba mu san abin da muke, wato ƙarya ne. Kuma Abu Salma laifin da ya yi wallahi bai kai kwatar na Igboho ba. Kwatar laifin Igboho bai kai ba. Igboho bai rabe ɗan uwan Tinubu. Laifin Abu Salma ko rabin nasa bai kai ba. Amma Igboho yana nan yana yawo, Abu Salma yana can a prison. To ku kama su Igboho sai mu san da gaske kuke. In ko kun kasa kama su, mun san zalunci ne ake mutanen mu na arewa, saboda kurin ba yadda za su yi a ganin ku. Mu wallahi da yadda za su lokaci ne wannan kenan. In ba ku kama, ko ku kama su Igboho sai mu san da gaske ne, ko kuma maganar zanga-zangar nan da ta ɗaga muku hankali kuka rasa yadda za ku yi, abin da ya kamata ku yi, a tura motion majalisa mana a sauke zanga-zanga a Najeriya kurin a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, ce an daina, babu ita, ba alamar ta. Duk wanda ya ce zanga-zanga kawai ta'addanci zai yi. In aka sauke babu ita constitution, mun daina cewa ai mun daina kiranta, an wuce gurin. Amma tana cikin constitution, ku ce ba za a yi ba, ai ƙarya kenan, ƙarya annan. Domin tana cikin constitution kuma ta ba wa ɗan Najeriya, constitution ya ba ɗan Najeriya dama, sashin ya ba ɗan Najeriya dama ya fito ya zanga-zangar lumana, ya nuna fushinsa kan abin da aka zalunce shi. Zanga-zangar inda ta lumana mutum zai ce ya je, akan me za ku hana mu? Ku fito ku ba mu tsaro mu zo mu yi zanga-zangar mu kawai mu kama gaban mu. Wannan shine gaskiyar magana. In ba ku goge ba kuwa, kun ga duk maganar da kuke koyi duk aikin banza kuke. Ko kuma abu na ƙarshe, Tinubu ya mai da tallafin man fetur, tunda ba nasu ba ne, ba na gidansu ba ne, namu ne. Ai ba kuɗin sa ba ne, haƙƙin mu ne mu 'yan Najeriya, dukiyar mu ce da ita ya zo, ba ga tayewa. Mu 'yan Najeriya dukiyar mu ce, haƙƙin mu ne. Man fetur nan ba nasa ba ne. Yadda yake jin yana da haƙƙi, muna da haƙƙi. Ya mayar mana da tallafin dan namu ne. In an yi a cikin uku duk guda ɗaya kuka yi wannan, ba za ku samu matsala da mu ba, za mu dinga ganin kamar da gaske ne adalci za a yi. Amma sai kuma suna laifi ba a kama su ba, an ji a kama su Abu Salma. Maganar zanga-zanga na cikin kundin tsarin mulki, kuna cikin nema ku dinga kama mu, domin mu da kanmu da muke maganar nan wallahi mun san muna kan layi a kamar da za ku, kuma Allah ya ba ku sa'a, ba mu hana ku kama mu wallahi. Allah ya ba ku sa'a. Duk wanda zai kama mu ko ba abu take zai kama mu, kuma Allah ya sa kun kama mu kure ajalin mu, mu mutu a hannunku, sai mu ganin an je lahira mu ga abin yadda za a karke mu da ku. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka zanga-zanga za mu fito, kuma ku ba mu kariya da yadda ba wani a cikin wanda zai ji ciwo. In wani ya zo zai yi barna, zai yi barna dukiyoyin mutane, kuna da 'yan sanda, kuna da sojoji, ko hana shi a can gefe. Wannan shi ne gaskiyar magana. Amma ma dama zanga, ma dama akwai wannan magana cikin kundin tsarin mulki, ba wanda ya sai hana mutane. Mu wallahi ku daina kama mana, ku daina kama mana mutane. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba. A daina kama mana mutane ba su yi laifin komai ba, domin zalunci. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine, wallahi kama wannan Abu Salma Malaman da suke ganin sun ji daɗi, wallahi kun gama jin kunya. Ni na ce duk malamin da ya ya ji daɗi an kama musu ɗalibin ka an kama shi wai saboda ya ce in kawo mumbari a rikito ka. To waye ne zai rikito ka ba kan mumbari? Ba ya faɗa bane kurin ya ƙara gaba, shi ma ya ji daɗin bakin sa, sai wani ya zo kurin kana huɗu ba sai rikito ka. Mu da muke da aikin yi, muke da aikin da zamu yi, zamu fito zanga zanga mumbari, mu je muna rikito malamai kan mumbari, hauka muke yi. Amma wani ya ji daɗi saboda an kama Abu Salma da ya ce zai rikito malamai, shi kuma malami ne, kuma an yi magana ce shi ɗan ahalin sunna ne, sunnar kuma irin ta annabi. Annabi Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi, kadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yace bai taɓa yi wa Annabi laifi ya gani a jikin fuskar, alamun a fuskar Annabi, Annabi ya nuna masa shi ya mai laifi. Haka ake yin sunna. Annabi bai taɓa nuna masa alamun fushi ba, in ji Anas. Amma ku a yau ɗalibin kun yi muku ba daidai ba, so kuke a ci mutuncin, so kuke a mai rashin arziki, kun ji daɗi, kuma ku ɗan halin sunna ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Walau kunta gaddan galidan qalbi lam faddu min hawlik." Allah ya ce wa Annabi: "Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin." Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna Annabi cewa da ka zama mai kaushin hali da sahabbai sun watse, to kai musu afuwa kuma ka nema musu gafar Allah. Haka kuke? Dan wallahi na san a cikin malaman da suke kiran kansu ahlus sunna akwai wanda inda dan ahlus sunna da shi, shedan ma dan ahlus sunna ne, na rantsi da Allah. Wannan kuri shine in za mu gyara halin mu gaba ɗaya mu gyara, in kuma ba za mu gyara ba, ai duk mu da yan arewan ko wallahi ga bala'i ne yana tunkaro mu sai yadda hali. Wassalamu alaikum.